Abin da ya shafi ginin Islamiyya ta wannan masallaci da muka sanar cewa ana neman sadakar bulo guda ɗaya daga dukkan mamu na wannan masallaci, wanda daga wancan satin aka fara aiwatarwa. Mun samu abin da ya kai bulo 200 da wani abu ko da 14 ko ma da wajen 30 a satin da ya gabata. Kuma kamar yadda muka ce, za a ci gaba da wannan. Wanda ya samu dama ya kawo bulan, wanda bai samu dama ba, ya lokaci bai ba shi dama ba, wato ya ba da kuɗin, to lalle ko shakka babu kowanne ana maraba da shi. Galibin waɗannan blocks da aka samu, wato ta hanyar tura kuɗin ne a asusunmu na Muslim Umma Association, wanda da shi ake amfani wajen wato wannan aiki. Kuma aka ciri wannan kuɗi aka sayi waɗannan blocks, wanda wasu su ma sai shekaran jiya aka kawo su. A 'yan uwa musulmi, a ci gaba da aikin wannan ginin Islamiyya da muke yi a wannan masallaci mai albarka, wanda muka roki dukkan wani masallaci da ke zuwa wannan masallaci wanda yake da hali da ya ringa zuwa da sadakar bulo ɗaya a kowace juma'a. Kuma 'yan uwa sun amsa wannan kira, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ma bulo ɗaya ba, da yawa sukan ba da blocks ne. Wani zai ba da biyar, wani zai ba da 10, wani zai ba da biyu, gwargwadon yanayi da halin da kowa yake da shi. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma a maganar da ake yanzu haka, abin da muke da shi na blocks ya kai kusan 2,700. A jumlar abin da muke nema na blocks kimanin a 4,000 a farko. Daga baya kuma sai muka manta cewa za a yi tuya a manta da albasa, sai abin ya ƙara faɗi, ya zanto abin da muke nema yanzu ya kai bulo 5,000. Da haka yanzu za mu iya cewa mun samu abin da ya haura ma rabi da kaɗan cikin abin da muke nema. Da haka muna ci gaba da jaddada ma 'yan uwa cewa wannan ƙofar taimako ta bulo tana nan a buɗe. Kuma zan yi addu'a ta musamman ga waɗansu shahararru daga cikin 'yan uwa waɗanda tun lokacin da muka ba da wannan sanarwa suke ta taimakawa gwargwadon ikonsu. A satin da ya gabata kawai, wato an samu jumlar da yawa daga 'yan uwa wanda adadinsu ya kai mutum 15 waɗanda suka taimaka. Akwai waɗanda suka taimaka a rububi, wato ko su ba da kuɗin haka a kashi mai 500 ko 200 ko abin da ya kama da haka. Akwai kuma waɗanda suka tuttura mana ta hanyar account ɗinmu, wanda wasu mun kiyaye su, kusan duk juma'a suna taimakawa. Da haka waɗannan mutanen muna musu jinjina da addu'a ta musamman. Akwai Alhaji Hassan Madi, wanda yana da yadin bulo. A satin nan da ya wuce, wato ya ba mu bulo guda 1,000, sannan kuma ya ba mu buhun siminti guda 10, wanda waɗannan blocks gaba ɗaya an kawo su suna nan. Sannan waɗannan siminti su ma suna hannunmu. Kusan yanzu wannan aikin ma da ake yi da su ne. Wato muna da abin da kusan wannan siminti buhu 10 zai ɗora mana abin da ya kai bulo 700. Wato kowane buhu ɗaya za a ɗora blocks guda 70 da shi, kamar yadda ƙwararru suka mana bayani. To zai ɗora mana abin da ya kai bulo 700. Saboda haka ƙofar wannan taimakon ta siminti ita ma a buɗe take. Muna addu'a Allah ya albarkaci arzikinsa, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, ya kaɗe hau da fitina, ya sa a gama lafiya. Sannan haka akwai wani Muhammad Kalli, wanda shi yana bibiyar shafinmu ne na karatuttuka da hudubobinmu da wa'azuzzuka, wato ta Facebook, wanda shi ma jiya ya yi magana ya ba da 10,000, kuma yana fatar Allah ya kai ladan a mahaifiyarsa wanda ta rasu. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Akwai wani Abdullahi Sulaiman, wanda shi ma yana cikin masu taimaka mana. Akwai wani Inuwa Muhammad Musa, wanda shi ma muna kallonsa daga wato account ɗinmu yana taimakawa. Akwai Sharif Ali, wanda duk sati muna kallonsa yana taimakawa. Akwai Aliyu Abdullahi Yakub, yana cikin masu taimakawa. Akwai Yakub Ibrahim, Sulaiman Muhammad, Usman Ahmad, Abubakar Muhammad, Yunus Muhammad, Abdulaziz Faɗa Ali, Abubakar Harun, Aliyu Sa'id. Akwai Alhaji Isa Adamu Bazuwa, akwai Shu'aibu Abdullahi da wasu 'yan uwa wanda waɗannan da na kira suna cikin fitattu wanda muke ganin sunansu lokaci zuwa lokaci suna taimakawa. Ko a satin da ya wuce abin da suka tara mana wato ya kai kimanin 54,000, a wato kuɗin da suka tura zuwa account ɗinmu na Muslim Umma Association.
To muna farin ciki da haka ƙwarai da gaske. Yanzu abin da yake gabanmu shine batun wannan sadaka ta blocks tana nan dan ba mu samu abin da muke nema ba. Haka kuma a batun siminti ɗin nan, ƙofar taimakon a buɗe take. Haka muna da buƙatar kuɗi wanda za a, tun da an riga an fara aikin, kamar yadda yanzu 'yan uwa suke gani, ko a yanzu haka ma da muke magana ma'aikata suna nan ana wannan aiki. Saboda haka lalle ana da buƙatuwa zuwa ga kuɗi. Yanzu an riga an tona foundation, sannan kuma an zuba a kakkare. Mun biya wannan kuɗin jiya muka warware. Yanzu kuɗin da yake account ɗinmu mun riga mun ƙarar da shi. Dama in ba ku manta ba, akwai ɗan uwa da ya ba da sadakar 50,000, wanda da ita ne aka sayi siminti buhu 10, wanda da wannan ne aka yi aikin zuba wannan kakkare wanda aka fara aikin. Kuɗin da yake account ɗinmu kuma muka biya kuɗin aikin tonon foundation da kuma wannan zuba kakkare ɗin da shi. Saboda haka lalle muna da buƙatuwa zuwa ga wannan taimakon ƙwarai da gaske, kuma muna kira cewa mu ɗin dai ya mu ya mu da wannan abin da muke ganin sa kamar bai taka kara ya karya ba, da shi ne kuma har za mu kai ga gaci mu samu abin da muke nema. Dukkan waɗanda na kira sunayensu ɗin nan da ma waɗanda ban kira sunansu ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Dukkan masu taimaka mana, waɗanda suke bibiyar wannan abin, suke kishinsa, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Allah ya tsare su, ya tsare rayuwarsu, ya tsare arzikinsu. Kuma ina fuskantar da saƙo na musamman ga waɗanda suke kallon mu daga nesa, ɗalibanmu a wannan shafi wanda suke nan cikin gida Najeriya, da waɗanda suke bibiyan mu daga Kamaru, daga Gabon, daga Chadi, daga Niger, daga sauran ƙasashe na Afirka, wanda irin maganganun da suke mana ko tambayoyi da suke turowa a lokuta da dama su suke nuna cewa lalle lalle muna da waɗanda suke bibiyar mu daga dukkan waɗannan wuraren da na ambata. Lalle wannan ƙofar taimakon duka a buɗe take gare su. Su ma muna nan muna dakon su, muna jiran su. Allah ya ba su ikon taimakawa. Haka akwai wanda ya kawo bulo 20 a yau ɗin nan, ya ce a sa shi a cikin addu'a. Akwai wani ɗan uwa da ba shi da lafiya wanda yana roƙon a sa shi a cikin addu'a. Akwai wani bawan Allah, wani manaja ne, wanda shi ma duk sati, yanzu ma haka kafin na fito ɗin nan na ga ya saka mana sadakan ₦1,000, wanda duk sati yana saka sadakan ₦1,000, yana roƙon a sa shi a cikin addu'a. Allah ya ƙara masa matsayi da mukami a wurin aikinsa, ya tsare shi, ya kare shi akan kujerarsa, ya sa ya gama da wannan kujerar lafiya. Da dukkan 'yan uwa masu neman addu'o'i, akwai wani Abdullahi Adamu wanda shi ma yana roƙon a sa shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙatunsa, Allah ya tsare shi da tsarewarsa, ya kare shi da kariyarsa. Shi ma yana cikin masu taimakawa. Haka kuma akwai wani ɗan uwa Ibrahim Himma, wanda ɗansa ba shi da lafiya, yana cikin mawuyacin hali, yana roƙon 'yan uwa su sa shi a cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ceto shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah maɗaukakin sarki ya ba wa iyayensa juriya akan wannan jinya tasa da suke yi. Haka kuma akwai wani ɗan uwa wanda mahaifiyarsa ba lafiya, shi ma yana roƙon a sa ta a cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Akwai ɗan uwansa da ya gamu da sharrin wato miyagu, wanda shi ma yana roƙon a sa shi a cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya bi masa hakkinsa, Allah ya ƙwato masa hakkinsa, Allah maɗaukakin sarki wato ya bashi haƙuri bisa wannan ƙaddara da ta same shi. Allah maɗaukakin sarki ya tsananta rabo, Allah ya dawo masa da hakkinsa. Haka.